Idan na ga malami gidan masu mulki, abin yana min bakin ciki. In na ga malami kowane iri ne, kamata ya a zo wajen malami, ba ya je ba. Kuma in na tashi sai in buga misali da wasu waɗanda suna da rai yanzu, amma in dai ba kai ka zo gurinsu ba, to sai dai filin alkiyama ya haɗa ka da su. Ba za su zo wurinka ba, ga su kuma suna numfashi. Me yasa? Saboda ba su damu sai sun sa irin wannan rigar tawa ba. Irin wannan rigar ba, wallahi rigar jikina ba su sai sun shiga gida mai tsada ba, suka zauna lafiya, addinin ya zauna lafiya. Ashe muna iya kwatantawa, ana fahimta? Alƙur'ani yana sauka yana ɗaga sahabbai, suna da sumuwun nafs, suna da girma a zuciya. Girman zuciya shine girma, ba girman mukami ba, ba girman jiki ba, girman zuciya. Idan zuciyar bawa ta girmama, bawa ya girmama. Idan zuciyar bawa ta kaskanta, sai ka ga kaskantacce yana kaskantar da kai. Ana ganewa? Kaskantacce. Wa yuzakki jamrata qulubihim. Alqur'ani yana tsarkake garwashin zukatansu, garwashi da ke tafarfasa zuciyar. Alqur'ani ne yake tsarkake duk wani abin da ke cikin zuciyarsu. Alqur'ani ke wannan aiki. Wannan alqur'ani da muke magana, alqur'ani, alqur'ani, wato yana nema ya koma littafin ado. Waɗanda suka yi ƙoƙari su yi musabaka da shi su samu zani da abin nan, wasu suna musabaka da shi, wasu na tahajjud da shi. Da 'yan musabaka da 'yan tahajjudi da waɗanda suke 'yan sauka da duka tara mu gaba ɗaya, sai ka ce ina ƙur'ani yake a rayuwarmu? Wane ne in ya zo sakin matarsa sai ya dubo ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisa, ya dubo wa'annan shuruɗu da qawaidu ya bi su, wa yake haka? Wane ne idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu? Ashe alqur'ani inda ya tsaya a musabaka, idan ya tsaya a tahajjudi, in ya kare a tarawihi, malam bai mana amfani ba. Ana gaya mana alqur'ani ba littafi a aka sauke dan tarawihi ba ne kadai. A'a, tarawihi wani abu ne da ake yi, kuma ba a sauke shi dan musabaka kare ba, ba a sauke shi dan mu ta tilawarsa kare ba. Alqur'ani littafin aiki ne. Don haka ma dan ai aikin ne Allah ya ce liyadabbaru ayatihi, dan mutane su lura. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha? Afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Wannan shi dalilin sauke alqur'ani shine dan ayi aiki. Shi sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce yu'ta bil qur'ani yawmal qiyamati wa ahlihi, za a zo da alƙur'ani ranar tashin alƙiyama da mutanen alƙur'ani, alƙur'ani da ma'abotansa a ranar tashin alƙiyama, ga alƙur'ani ga mutanensa. Wani zai ce ai ni ma ɗan musabaka ne, wani zai ce ni ɗan tahajjudi ne, wani zai ce ni Alaramma ne, wani zai ce kullum ina karatu alƙur'ani. Dan kasancewa ba da kai ake ba, sai Annabi ya ce alladhina kanu ya'maluna bihi fid dunya. Magana bata warware ba. Alladhina kanu ya'maluna bihi fid dunya, ka kusan ba aikin tahajjudi ake nufi ba, bare tarawih ko? A'a, alladhina kanu ya'maluna bihi fid dunya, wayanda suke aiki da shi a kasuwa, suke aiki da shi a gidajensu, suna aiki da shi a office, suna yin ɗabbaka shi a ko'ina. Za a zo da alqur'ani taqdumuhu suratul baqara. Baqara ita ce a gaba, wa suratul Ali Imran, suna wa mutum inuwa yadda ka san gizagizai. Jama'a, karatun wannan hadisi shine allazina kanu ya'maluna bihi. Idan ba nan ka kalla ba, za ka faɗi ƙasa warwas. Ya jama'a, alƙur'anin nan in bai dawo jikinmu ba, to dai bai mana rana ba, bai kuma amfane mu ba. Eh, na kusan ba ku jin daɗi. A ai akwai maganganun da ba su da daɗi. To kaji da kaji abin bai ma ba, shikenan tashi ka tafi, ko ba haka ba? Eh, in kuma a masallacinka ake yi, ce a daina, ko ba shikenan ba? A daina.
Amma ita ce gaskiyar. An fahimta? Ita ce gaskiyar. Gyara ba mu iya ɗauka. To su sahabbai alƙur'ani yana sauka yana canja su. Eh, nan take ga ayoyi nan da yawa za a kalla cikin alƙur'ani. Dalilin wasu sahabbai suka sauka. Ana ganewa ai. Mutum ya yi laifi, alƙur'ani ya saukar da aya, nan take ya canja, ya bar abin da yake kai, ya dawo ya bi Allah. Waɗannan su ne sahabban manzan Allah. Walam tazal majalisun rasuli sallallahu alaihi wasallama taziduhum rusukan fid dini. Majalisi na manzan Allah inda annabi yake karantarwa bai gushe ba yana ƙara musu kafewa cikin addini. Suna ƙara samun kafuwa da girkuwa cikin addini. Ana ganewa? Da sun je majalisin annabi, kaga dai majalisin annabi ba bambaɗanci ake yi ba. Bambaɗanci, bambaɗanci. Eh, in ba ka jin Hausa in fasara ma. Eh, ban ji ba. To, bambaɗanci. Waye ya isa annabi ya mar bambaɗanci? Eh, akwai wanda ya isa annabi ya masa bambaɗanci? Ba a haifi wannan ɗa ba. Eh, duk yadda kake da annabi, da ka saba annabi zai taro ka. Hayaniya ake tsakanin Abubakar da Umar. Annabi ya je fito, annabi ya ce da uli sahibi, jama'a, wanda yake son farin raina ya kiyayi wannan aboki nawa. Ya yi taka tsantsan da Abubakar, idan an taba shi raina ɓaci yake. Ana ganewa ai. Kaga babu me ba bambaɗanci, bare ta to tunda Umar ne bari a ɗan yi mashi ko a lokacin da Ummuna Aisha ta yi suka ga wato Khadija, Ummuna Khadija, Allah ya ƙara musu yadda. Annabi ya ce wallahi ta fi ki. Ransa ya ɓaci, ya nuna mata ransa ya ɓaci, ba bambaɗanci, babu wani magana waye, a'a, gaya mata magana ya dangas. Daga ran nan ta ce na kama bakina na daina. Mace ce da ta riga ta mutu, amma kishi da ita ya gagara saboda kirki, saboda bin Allah. Idan kai ta bin majalisin annabi da kaya abu za a gyara maka. Amma mu a yanzu malam, idan da za ka je ka samu wani abokin karatunka ne fa, tare kuka yi karatu zaure ɗaya, kuka samu kuka gane littafi da kyar, da ya zo unguwar an bashi shugaban malamai, to in ka gyara mai kuskure sai riƙa kallo ka, ni fa sama ne. Ana ganewa? Ba abin dariya ba ne, tun da shi yanzu shugaban malamai ne shi. Eh, shugaba ne ma na malamai. Ya za a gyara mar kuskure? Shugabancin ba sai ya kai ba, ɗaukaka kai ɗauki ɗora ne. Duk abin da aka ɗauka aka ɗaura ana iya ɗauka yi mai, ko ba haka ba ne? Su sahabbai majalisin annabi yake gyara su. Me ake faɗa a majalisar? Alƙur'ani da sunna. Ana ganewa? Babu wani abu sai alƙur'ani da sunna a majalisin annabi. Don haka alƙur'ani bai gushe ba yana ƙara musu girkuwa cikin addini, wa uzufan an shahawati, da kaucewa daga dukkan sha'awa. Kaga wannan yana ɗaya daga cikin abin da ke illata mu, sha'awa. Malam, sha'awar kuɗi, sha'awar girma, sha'awar dukiya, sha'awar duniya. Malam, sha'awar girma. Kaga wannan girma da kake gani yana daga cikin maradu shahawat. Idan mutum Allah ya jarabce shi da son girma, musamman a samu ɗalibin ilimi yana so ya zama babba, to dai ina mai tabbatar maka na 'yan demokaradiyya, labudda li ɗalibin hukumi min al-iltija'i ila al-makari war riya'i. Duk wanda yake neman girma sai ya yi hali biyu, sai ya yi makirci, sai ya yi riya. Sai kaga ya kai ziyara wajen malam wane, ya ɗau hoto da shi ya liƙa ya nuna duniya ni almajirin shi.
A kiyaye ni, ni almajiri ne na malam wani, kun gama mun ɗan hoto tare ko mun gan shi, malam wani ma na je gun shi mun ɗan hoto, malam wani ma malami na ne, malam saboda ya samu yi me neman shuhura, neman shuhura, neman girma. Ina ma mutum ya karanta wancan littafi Safahatun min Sabrul Ulama ala Shada'idil Ilmi wa Tahsil na babban malami Abdul Fattah Abu Ghudda. Hakalla mutum zai ga suwaye malamai kuma yaya suke kaucewa girma. Ana kai ne malam yana a'a ni ba malam ba ne. Mu kuma yanzu ba kowa so yake a ce shi ma malam ne, ko ba haka muke ba? Shi ma malam ne, in ma baka gane ba zai ganar da kai. Ka fahimci malintarsa, ka kiyaye shi. Haka muke. Ina jin ya kawo abin nan na Imamu Ahmad da ake tambayan idan mutum ya haddace hadisi 60,000 a kira shi malami, ko sauraron mai tambayin bai ci gaba da karatu. Har ya kai ya ce 100,000 fa, ya ce al'ana ya arifu shay'an, yanzu dai ya ɗan san wani abu. Wanda ya ɗan san wani abu ya zama malam. Al'ana ya arifu shay'an, yanzu ya ɗan san wani abu. Ka karanta Safahatun min Sabrul Ulama ala Shada'idil Ilmi wa Tahsil. To kaga mu yanzu fa wanda za a ɗauki mutum a ɗora kan mimbari da sunan malami, in ka tatse shi bai iya kawo ma hadisai 30 lafiya lau da isnadi. An gane ai, ko izu 10 lahiyayyu, bare i fassara su fassara da ilimi, fassara ta ilimi. Da za ka kalli sharuɗan tafsiri, ka zo ka ɗauke mu waɗanda muke tafsiri da Ramadan, ni dai na san na faɗi kuma na ka da kaina tun ba a fara ba. Eh, ni na san na faɗi, ban cika sharuɗa ba. Don haka tamsiri muke. Eh, tamsiri ne, masu tafsirin dai suna yi. Ya jama'a, idan fa kowa ya ɗauki wannan rigar ya sa, to duk laifin da muka yi rigar za a ɗora muwa. Eh, abin ba daɗi, mu je gaba. Sahabbai majalisin manzan Allah bai gushe ba yana ainihin ƙara musu ne satan sha'awa wa tafaniyan fi sabilil mardati, da kuma ƙarar da kai wajen neman yarda Allah. Mutum ya ƙarar da kansa, lokacinsa da duk abin da ya mallaka. Wa haninan ilal janna, karantarwar manzan Allah tana ƙara wa sahabbai kwaɗayin aljanna, wa hirsan alal ilmi, da kwaɗayin me? Ilimi. Kwaɗayin ilimi, hirsan alal janna wa fiqhan fi dini, da kuma son fahimtar addini. Fiqhan fi din, fahimtar me? Sanin addini daban, fahimtar addini daban. Allah ya ji kan bin Baz, ya yi littafi ya ce alfiqhu fi dini ismatun min alfitani. Ko sanin addini, fahimtarsa shine garkuwa daga fitina. Kenan mafhumul mukalafa, idan al'umma ba su fahimci addini ba za su fada cikin me? Fitintunu. Aiko kaga yan Boko Haram, mutum idan ko aya ya bankare ta sai ta halatta masa fada da hukuma. Ana ganewa ai. Kaga yan tatsi ne, saboda babu fiqhu fi din. Sai mutum ya ce duk hadisai ma ba haka ba ne, ba fiqhu fi din, da haka ya fada cikin fitina. Ana ganewa? Duk wanda bai samu alfiqhu fi din ba zai samu matsala. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya wa almajirinsa Abdullahi dan Abbas addu'a, ya ce Allahumma faqihu fi din, ya Allah ka fahimtar da shi addini. Eh, fahimta wata aba ce mai girma, Allah ka ba mu fahimta. To don haka nan wa fiqhan fi dini wa muhasabatan li nafs, da kuma jamaran su kunne, yi wa kai fada. Yuti'una rasula fil manshati wal makrahi, sahabbai suna wa annabi biyayya a lokacin daɗi da kuma lokacin wuya. Ana ganewa? Yau ba sanda ka ga dama ba, a'a. Wa yanfuruna fi sabilillahi khifafan wa thiqalan, idan jihadi ya taso suna fita Da nauyi ko da sako-sako, akwai nauyin aljihu ko babu, za a fita. Ana ganewa? Idan jihadi ya taso, idan mutum baya da kuɗi ba zai ta kawo uzuri ba. Wani yana kan doki yana tafiya, shi kuma yana ƙasa, duka neman yarda Allah za a. Shi yana neman yarda Allah da arzikinsa da ya samu na hawa doki, shi kuma bai samu arzikin hawa doki ba, amma Allah ya hore mai takalmi, sai ya sa takalmin sai ya tafi a ƙasa. Ana ganewa? Wani abun ba ka fahimtarsa sai idan ya zo a misalce. Gashi ka gani, akwai waɗanda na sani sama da kilomita 20 suna yin tafiya a kafa zuwa gona. Gonan makaranta za a noma, ba su da kuɗin mota, motar gona, motar makaranta ta tafi ta ba su, sai su tafi sama da kilomita 20 a ƙasa. A ƙasa. Ana gani ma? A ƙasa. Dan dai ya je gona ya yanzu wanda ya tafiya kilomita 20 ai ya gama yin tibis. Amma haka zai gona kuma ya je da niyya ya dawo a haka. Akwai wanda za a je tun kafin rana ta fito har ta faɗi ba ya da biredin da zai ci, sai dai ya yi noma saboda Allah, an jima ya gangara ya sha ruwan rafi. Ba kwadago ya tafi fa, ba biya in an tashi. Gona ce da masara ko kwara ba za a bashi ba. Masara ce ta masallaci, za a sayar ne a aikin Allah, addinin ya tashi daga nan ya matsa gaba. Malam, ba addini da bara. Za mu yi wa'azi, wani ɗan siyasa ya biya mana kuɗin filin wa'azi, ya kama mana hotel. Malam, kuma mu zo mu zage shi. Haba malam, fi sabilillah, wani irin addini ne wannan? Mu zo mu faɗi kuskuren sa, ya biya mana kuɗin jirgi, ya kama mana hotel. To tunda ba ma sana'a, noma ba sana'a ba ce, kiwo ba sana'a ba ne. Malam, yadda muke da ɗumbin 'yan agaji, ɗumbin 'yan agaji, malam, idan muka yanki hekta kaza muka yi noma, ƙasar ma sai mun ciyar da ita. Wallahi 'yan izala na iya ciyar da Afirka. Wallahi 'yan izala suna iya ciyar da Afirka. Kuna fahimta? Su ciyar da Afirka da abinci. A ce maka wannan shinkafar izala ce, kuma dole a siye ta saboda kyau da arha. A ce wannan masara ce izaliya, saboda kyau da arha dole a siye ta. Ha, amma malam, ka zo ka kirkiri samina, malam, me ake cewa? Launching, launching, launching baya addini. Launching baya addini. Sana'a ita take addini. Mu yi sana'a, mu girku, mu yi aiki. Idan ba haka ba, al'amura su kwance daga hannunmu, mu koma mabarata. Ce ka rabu da su, ba dai suna da wa'azi ranar 22 ga wata ba, za ka ga kiransu. Kwarai ko za su kira mu. Can ko an jima sai ka ga kira ya shigo kyar, san kashi daɗe, muna da wa'azi, muna neman taimakon abinci, muna neman taimakon wurin kaza. Wannan ba zai yiwu ba. Kuna fahimta? Na san ba ku jin daɗi, ni ma ba daɗin nake ji ba, amma ina gaya muku ga masu zuwa gona, muna zamani ɗaya, gona ake zuwa. Banda masarar bana tun ta bara can ba a gama saida ta ba, tana nan jibge, sai dai a tada tirela guda, bai hana nan da wani lokaci a sake tada tirela. Malam, tirela guda ta masara a labari. Ya noman nan fa ba aljanu suke yi ba, mutane ne. Wani ba abin da ke aljihunsa sai kuli-kuli. Idan yunwa ta yunwa, ciro kuli ya ce gangara sha ruwan rafi. Ba wa bai da iyali ba ne. Inda za mu yi aikin da gaske, kuma ni kullum ina ƙara faɗin wannan, 'yan agaji malam shirye suke su yi aiki duk irin wanda aka ɗora musu. Idan ma kai ba za ka yi noman ba, ka nemo gonan ka ɗora 'yan agajin a kai, za a yi abin da ya kamata. Idan an samu jari kuma a buɗe gidan biredi, a buɗe gidan bulo, a buɗe gidan kaza, a buɗe gidan kaza. Malam, sai an waye gari wata rana ƙasar ta dawo tafin hannunmu, to da muna da sana'a. Amma bai yiwa mu kullu akan bara. Duk abin da za mu in za mu gina, ko da akurki za mu gina, sai dai bara. Akurki idan da za mu gina shi yanzu, wannan masallacin da muke zaune, bari in yi magana akan shi dan in yi laifin sosai. Yanzu ba ga mu zaune ba, duk aikin da ya taso sai mun yi bara. Ko Ko akwai masana'anta ta masallacin nan? Ni dai ban sani ba. Ban cikin shugabanni wanda ya kamata za su sani. Ina cikin waɗanda suke mabiya. Amma a iya dai inda ilimi na ya tsaya, masallacin nan bai da masana'anta. Kuma a duniya inda aka ji masallacin nan yana da yawa. Masallacin Garki, karatu kaza daga Garki, darasi kaza daga Garki. Wani ma musamman ya taɓa yau takaka daga Sokoto, nan muka yi sallah da shi ya karatu dan dai kawai ya ga masallacin Garki saboda darussan da ake yi. Ana ganewa ai. Amma idan ya zo da ya kalle mu, ya kalle na ya kasance ba abin da muka kulla. Ya? Mun kware a kabbara, Allahu akbar, Allahu akbar. Amma fa in ka cire kabbara ka nuna abin da muka kulla. Eh? Me muka kulla? Yanzu don Allah jama'a, taron nan namu ba za mu iya wani abu ba. Ba za mu iya komi ba. Mu dai ba makarantunmu, ba mu da makarantu na boko, ba mu da makarantu na addini, ba mu da masana'anta, kuma ba mu da niyyayi. Ana ganewa ai. Idan da yau za a zo a kulla gidan biredi, malam faɗa za mu kama ya junanmu. Ina ji ba ku bance ni ba. Eh? Da za a ɗauki ɗaya daga cikin dattijai a ce ya riƙe gidan biredin ko gidan bulon ko gidan sana'ar a matsayin amana, ina gaya maka kafin ya zauna ya fahimci aikin mun fara zagin shi, muna zargin sa. Shi yasa dole mai karatun tarbiyya, tun da dai ba mu tarbiyyantu ba. Eh, ko ba haka ba? Eh, yanzu wani yana nan, ya za a ce ba mu da tarbiyya? Kana da ita? Kuma ina take? Ai ba kai za ka ce kana, ka taba ganin mai kuɗi ya fito ya ce yana da kuɗi? Me ke nuna yana da kuɗi? Bayyana suke yi. Kai ma da kana da tarbiyya bayyana za ta yi. Inda muna da ita bayyana za ta yi. Mu bari mu samu, muna samu za ta, aikin mu zai gwada mun tarbiyyantu. Aikin mu shi zai gwada mun tarbiyyantu. Mutumin da ya rugo da gudu daga gidansa ya hau abin gogoro kuke cewa ko motar ƙarfe ɗin nan, a tafi gona, ya ga an tafi, ya tafi a ƙasa, a ƙasa, kuma ba ɗaya ba biyu ba, ba 10 ba, ba 20 ba, yana kunya a duba gonan nan a ce ina wane, takallafa fulan, a leƙa nan a ce ina wane, a duba nan a ce ina wane, yana jin kunya. Ina gaya maka, yawan 'yan agajin da muke da su a Garki, idan da za a samu gona su yi noma sai ka sha mamaki. To kuma 'yan agaji ba bayinka ba ne. Nan ka ga mutum ya sa uniform ka ɗauka bawa ne, ba bayi ba ne. Ba bayi ba ne. Yawwa, mu ne za mu je gonan mu yi aiki kafaɗa da kafaɗa. Wannan masallacin idan ya samu gona a kewayen Abuja, duk da ba filin noma a Abuja, amma daga nan gona ko ta kai Kuje, muke hana mu noma ta? Mu je gonan man mu kwana, a ɗan yi sati ana bugawa mu ga abin da za a yi. Eh? Wani zai ce cirani ya zo shi. Wato, ina son mu fahimci abin da ake faɗa wanda sahabbai suka yi. Bari in maimaita. Yake cewa, haka ne ko? Wa yanfuruna fi sabilillahi khifafan wa thiqalan. Haka suke fita yaƙin da nauyin aljihu ko babu, da nauyin wani abu ko babu. Ashe muna iya wa addini hidima, muna da nauyi ko ba mu da shi. Akwai inda ake son lafiyarka kawai, lafiyarka kawai ake buƙata. Akwai inda ake son kwakwalwarka, akwai inda ake son lokacinka. Idan ba mu tashi tsaye ba jama'a, to za a wayi gari dai inda muka bar addinin dama nan muka same shi, nan muka gan shi, nan muka bar shi. Idan ba mu yi da gaske ba. Eh, mu sake tunani, mu sake tunani. Addini baya kafuwa da bara. Ina maimaita wannan, ko da ita ce kalma ta ƙarshe da zan faɗa, to dai ina ƙara maimaitawa, addini bai kafuwa da bara. Ana ganewa? Kuma har yanzu malamanmu ba mu iya ɗaukar nauyinsu, ba mu iya. Wane ne suka goga da wani Kirista irin muƙabala ɗin nan, sai ka da Kirista. Kirista ya yi itirafi cewa shi ke kan bata, kuma ya yarda musuluncin nan gaskiya ne. Ya ce amma shi ba zai musulunta ba saboda wasu dalilai. Daga ciki Abin da yake samu a wancan ɓangare, ƙaranci a wata, ƙaranci tsaba kuɗi sama da miliyan 1 yana zuwa masa daga coci. Wannan tsaba kuɗi. Sannan bai san irin abin da ke kicin ɗin gidansa ba. Wato coci yake supply na duk abin da ake buƙata a gidan. Bai san abin da ke kicin ba. Bai taɓa siyan katin waya da kuɗinsa ba. Ina zuba kuma ya ce magana ta. Bare abin hawa. Ce gaskiya ne, amma zai ci gaba a inda yake. Saboda kai ma na ga yadda kake a can. Duk da kaga ba hujja ba ce mu ta fahimci Allah. Amma kaga ai wannan yanzu mu matsa'an ne gare mu. Saboda ya san in ya dawo haka zai koma irin liman. Ko ba haka ba? Haka zai koma irin liman. Wanda in ba ya da lafiya sai an nemi taimako a masallaci. Limami ba ya da lafiya sai an nemi taimako a masallaci a tura masa ɗan abin da zai yi magani. To ai masallaci bai da asibiti. Masallaci ya kasa yin asibiti. Wannan masallacin wallahi yana iya yin asibiti standard. Wannan masallacin wallahi in dai da gaske muke. Ana ganewa? Amma fa in muna sana'a ba da wannan zagayawan nake nufi ba. Ina zuba ku bai ce ni ba. In kana nufin da wancan zagayawan, a'a. Ko fetur ba mu iya siya da wancan zagayawan. Ba zai sayu ba. Amma in muna yi da gaske, wannan masallacin na iya yin asibiti standard, yana iya makaranta standard, wanda duk inda in muka fidda ɗalibi ko ina, to murucin kan dutse ne, baka fito ba sai da ka shirya. Duk inda muka kai yaronmu, saboda makarantar standard ce. Amma yanzu ba, idan muka tashi siyan fili sai dai mu ce a tambayi Alhaji wane ko zai biya mana, saboda shi kuɗinsa na addini ne, mu ko namu na riga ne da aure. Mu yi riga mu yi aure. To dai sahabbai ba haka suke ba. Qad kharaju ma'a rasuli sallallahu alaihi wa sallama lil qitali 27 marratan fi 20 sinin, fi 10 sinin. Sun tafi yaƙi tare da manzon Allah sau 27 a cikin shekara 10. Yaƙi 27 cikin shekara 10. Wa kharaju bi amrihi liqitalil aduwi akthara min 100 marra. Sun fita yaƙar maƙiya da umarnin annabi sama da sau 100. Malam, wanda ya yaƙi sama da sau 100, wani tsoro za ka bashi? Gawayi aka ce me? Ba ka tsoron wuta ko? Yawa, ba su tsoron kowa, sun saba, sababbu ne. Sahabbai ba sun saba. Mu ba al'ummanmu tana so ta yi aiki, amma ba jagoranci. Eh? Ba jagoranci mai rai. Alƙiyadatu saliha, ƙiyada mai rai. Shi yasa lahiyayyen shugabanci na ɗan lokaci sai ya kawo wa duniya sauyi. Eh, mun ga dai illar rashin jagoranci ko da a ƙasa inda yake kai mu. Yanzu wannan ƙasa da muke ciki, Najeriya, wa zai kalle ta ce akwai shugabanci a cikinta? Sai dai munafuki. Ƙwarai kuwa, sai munafuki. Amma kowa ya san ƙasar nan ba shugabanci. Ƙasar da za mutum zai zo wucewa a mota a kamo shi, ko kaza ce ka kamo a mota, ba ciniki aka yi ba, ba dalili ka yanka ta, ya kamata a hukunta ka. Haka ne ko ba haka ba? Bare ɗan adam. Kuma ba abin da aka yi, kuma ba abin da za a yi. Don ba yau aka fara ba, kun ba yau za a ƙare ba. Eh? Ƙasar da za a kama janar na soja a kashe a jefa rijiya, malam, ba abin da aka yi, kuma ba abin da za a yi. Irin wannan ƙasa tamu Najeriya ita ce ƙasar da mutane suka je masallaci sallar idi aka tare su, aka kashe su, aka ƙona su, aka gasa naman su aka ci, aka ɗau bidiyo aka nuna wa duniya, aka nuna wa gwamnati, ga wasu mutane ana cin naman su gasashe. Akwai abin da aka yi? To ina jagoranci yake a ƙasar? Babu shugabanci a ƙasar, ƙarya ne. Eh, sai dai idan su ka taɓa, Su shugabancin su ka taɓa, to za ka ga aiki nan, za ka ga hushinsu, amma ba jinin al'umma ba, ba dukiyar al'umma ba. A wannan ƙasar ce muka ga 'yan ƙasa a yankunan Yarbawa an daddatsa mutum hannunsa yana lilo akan fata, ana kisa, ana ɗaukan bidiyo, masu kisan gasu, amma duk ba a gano su ba, sun yi ɓatan dabo. A wannan ƙasa ina shugabanci? To wai kuma idan aka ce ba daidai ake yi ba, madadin a ƙarfafi wanda ya faɗa, tun da kai ka kasa faɗa, tun da ka ɗan karɓi wani abu, to wanda ya faɗa ka ƙarfafe shi mana, sai kuma ka fito ka ce mai shine haƙiƙatun nifaq. Eh, munafunci ba? Ka karanta abin na 50 alama, alamomi 50 na munafukai, ka je ka duba shi. Eh, Allah ya gyara zukatanmu. Annabi ya umarce su da fita yaƙi, sun fita sama da sau 100. Fahana alaihim mutakalli an duniya, dan haka barin duniya bai gagarin sahabbai. Sahabi yayi watsi da duniya ba matsala bace a wurinsa. Wahanat alaihim, haka ne ko? Razi'atu auladihim fi nufusihim, nauyin 'ya'ya a zuciyansu sai ya zamana wato yayi sauƙi a idansu. Ka san ɗa yana da nauyi a zuciyar uba ko a zuciyar iyaye. To nauyin ka mutu ka bar ɗanka, nauyin ka mutu ka bar shi da talauci, nauyin kaza, sai ya zamana su yayi sauƙi a zuciyarsu. Ana ganewa? Suna iya barin 'ya'yansu su mutu, su su koma ga Allah don addini rayu, 'ya'yan sun bar wa Allah da manzan Allah. Ana ganewa ko? Suna iya barin 'ya'yansu da yunwa domin addini ya ci gaba. Suna iya barin 'ya'yansu ba riga don addini ya ci gaba. A misali, mu jama'ar da muke cikin masallacin nan kadai, riguna da muka yi da sallah karama da babba, namu da na iyalanmu, da za a haɗa kuɗin wallahi sai ya baka tsoro. Da ba ku gane ba sai na yi dalla-dalla. Riguna da muka ɗinka, rigar sallah, banda takalma da huluna, riga kawai. Mai yaro uku, mai yaro bakwai, mai yaro 10, abin da ya kashe wa 'ya'yansa da matansa da sallah. A ce sallah ɗaya mu ce to wannan sallah duk abin da za mu kashe wa 'ya'yanmu na kayan sallah mun haƙura, mun yadda mu ɓata wa iyalanmu rai domin mu daɗaɗa wa Allah da manzansa. Ana ganewa? Shekara guda ka ga abin da za mu kulla. Ashe dai kai bayin riga ne ba bayin Allah ba. Eh, rigar ce gabanmu, ita ko muke hankoro mu yi. To kaji, shi sa idan mutum ya jin tsoron Allah sai ya ji tsoron matarsa. To wallahi baban wane in dai ba ɗinkin nan bare zai ɓaci. Ƙwarai kuwa rai zai ɓaci, ƙarshe kuma ita kare ce kamar rai. To da ransa ya ɓaci haka gyare je a gyara. Tsoron ta yake ji. Ai wanda bai ji tsoron Allah ba ya ji tsoron wani Allah. Wannan a fili yake. To kaji, wa nazalatil ayat bi kathirin mimma lam ya'lafuhu. Da yawa daga cikin ayoyi sun sauka da abin da sahabbai ba su saba da shi ba. Su ba su saba da wannan abun ba, amma aya tana sauka da shi. Walam ya ta'awwaduhu, ba su saba da shi ba. Aya tana sauka za su bar abin da suke kai su koma kan wancan. Ana ganewa? Ayoyi suna sauka bi kulli ma yashqu ala nufusi itiyanuhu. Aya takan sauka da abin da yake marai wahala wajen aikatawa, fil mali wal nafsi wal waladi wal ashira. A ce ka cire kuɗinka ka yi zakka, ka cire kuɗinka ka yi sadaka, ko ka ɗauki ranka ka je gonan musulunci, ko ka tsaya ka tsara shagon musulunci. Ana ganewa? Ko ka zo ka yi leburanci kyauta. Malam fa mu a yau mutum za a ɗauko shi tun daga 'yan kasuwa ka faro, tun daga 'yan kasuwa abin zai baka mamaki. Idan mutum aka zo siyan kafet ko menene yake abin nan, shimfiɗa a zo siya, a ce sai ya tambaya, to tun da dai na masallaci ne a ba da kaza. Ana gane? Da za a zo siyan wannan abin magana A wajen musulmi a tambaye shi wannan ce tunda na masallaci ne a ba da naira kaza, ba komi ku ba da kaza. Da ka tsallake shi ka fada wajen arne sai ka samu ragi. Sai da ya jinjina wai na masallaci na, ka ce ka tabbata na masallaci ne, to a ba da kaza. Ashe cutan masallacin zai yi mugu. Ana ganewa? Ba wai shi ya taimaki addinin mu fa, a'a. Kaga ai a karatun jiya, kai ko shekaran jiya ne, karatun shekaran jiya, Imamu Abu Hanifa tsohuwa ce ta zo ta ce ni ban san kuɗi ba, na baka amana, abin da ka san kaya mai kyau ba ni shi, sannan ka ɗora ɗan riba kaɗan, ka gani mai rauni ce. Imamu Abu Hanifa ya saida mata kayan, bai ci riban ko kobo a kanta ba, tunda ke mai rauni ce ba ci riba a kanki ba, tashi ki je. Almajirinsa da ke zama karatu a gurinsa ya zo siyayya gurinsa, Imamu Abu Hanifa ya ce ma kuntu li arbaha ala jalisi, ban kasance zan ɗora riba akan abokin zamana ba, ya kamata abokin zamana in sai da mai ba sai na ci riba ba, in nan waje ya zo na ci ribar. Imamu Abu Hanifa yana kasuwanci, amma mu yanzu ba sai ce to gafata malam tun da kai ne ba da kaza, gafata malam, ai ku malaman mu ne, muna jin daɗin karatuka da kuke mana, kuna mana wa'azi, muna jin daɗi. Ashe cutan malam zai yi. Ana ganewa? Ba abin da ya dame shi. Idan aka ce za a yi gini a masallaci ko makarantar islamiyya, ka ga mutum ana ciniki da shi. Yanzu kai kana mesin, ba za ka gode wa Allah ba cewa yau Allah ya kawo mu inda zan liƙa wani abun samu a lahira. Ya halatta ka karɓi kuɗi, ya halatta, amma bai halatta ka yi saboda Allah ba kuma. A misali tunda halatta kake magana, bai halatta kai ka yi saboda Allah ba. Ka ce kawai a taimaka a dafa mana tuwo can daidai a zahar a iso da shi, aiki kuma sai abin da Allah yi. Wani kuma ya tashi ya ce to ni dai ban iya gini ba, amma na iya kwaba, don haka zan yi kwaba. Ya jama'a, yanzu ba mu huta da kuɗin abin nan ba, kuɗin kaya, abin nan kuɗin aiki. Kayan ma wani ya ce na sayar yadda na sayo, na sayar yadda na sayo, tunda masallaci ne. Ba mu taimaki addinin mu ba. Waɗancan haka suke yi, Kirista muku baro baro. Idan ana son tile, a yadda ya fita a kamfani haka zai ba da shi. In ana son aluminium zinc, wannan aluminium yadda ya fita a kamfani haka zai ba da shi, ba zai kara musu kokobo ba. Idan ana fito da waɗannan abubuwan ba za ma su bari mai karatun ba, amma kuma wannan abin dole mu fito wa kanmu da shi don mu gane dai ba kan daidai muke ba. Idan za mu yadda cewa ba kan daidai muke ba, wala Allah mu fara shirin ya za a yi mu hau kan daidai. Wani jira yake malam mai karatu ya zo ya ce to jama'a tunda za yi karatu daga yau zan tsara muku tsari, kowa ya riƙa kawo kaza. A nan bai taso ba. In dai kuna da hankali kun gane abin da aka yi, ku za ku koma gefe ku kulla wa kanku abin da za ku kulla wa kanku. Ina fata fahimta. To shine mana. Ko wanda ya ma karatu shi kuma zai zo ya maka yadda za a yi. Kenan ya nuna kuɗinka yake nema, kuɗinka yake so kenan, yana so ya karɓi kuɗinka, to bai zo ya karɓa ba. Amma in baka gane karatun ba to a ci gaba. Alƙur'ani yana sauka da duk wani abin da yake da nauyi a rai, na dukiya da rai da kuma yaya, wal ashira da ainihin dangi. Fa nashatu, suka yi nishaɗi, wato duk abin da ya sauka ko bai musu daɗi ba sai abin ya sa musu ainihin nishaɗi. Allah ya saukar da doka akan 'ya'yansu, abin ya musu nauyi, amma haka za su nishaɗantu da shi su ɗora inda suka tsaya. Don haka wa kaffu, haka ne ko? Limtithali amriha, suka zama masu sauƙi wajen bin wannan umarni. Wan hallatil uqdatul kabira, nan ne babban kulli ya ainihin warware. Wane ne babban kulli? Uqdatu shirki wal kufri, kulli na shirka da kafirci ya warware. To kaji, fanhallatil uqadu kullaha, duk wani kulli ya kwance, kullin shirka, kullin kafirci, kullin munafunci, kullin kaza, kullin kaza. Jama'a, idan Umar yana tsoro anya ni ba munafiki ba ne, yana tambaya a mai bayani ba sunan shi cikin munafukai. Ka ji imanin Umar. Don Allah ni da kai muka cancanta mu ji tsoro ko waye? Ya Umar yana zuwa yana tambayan Huzaifatul Yaman, yana cewa don Allah ka taimaka ka faɗa min, shin ba na cikin munafukan da annabi ya faɗi? Ya Yana tsoron anya shi ba munafiki ba ne. Wannan ita ce alama ta imani. Idan kaga kana tuhumtar kanka, domin rai mataki uku ne. Daga ciki akwai nafsul lawama, akwai nafsul mutma'inna, akwai kuma abin nan ammaratun bisu'i. Asalin rai ammaratun ce bisu'i, innan nafsa la ammaratun bisu'i. Idan mutum ya gurji ransa, ya gurji ransa, ta fara gyaruwa, sai ta zama nafsul lawama, rai mai zargin kanta. Anya in na mutu a haka ba matsala kuwa? To mai haka ne yake da alamun tsira. To idan mutum ya wa ransa faɗa, ya ɗora ta akan abin da ya kamata, shine in ya zo mutuwa zai ji ana ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Wanda ka ji amma wannan kira fa, in ka ji wani ba banza ba, eh, in ka ji wani ba banza ba. To kaji duk wanda kaga ya zama janar na soja, kar ka tambaye shi wahalar da ya sha. Wanda kaga ya zama kaza, kar ka tambaye shi wahalar da ya sha, ya ji jiki. Amma aljanna ne kawai za ka ga mutum arha, yadda ka san wani gidan bungalo, wani abin nan, gidan abin nan. Aljanna ake magana, amma mutum yana kaman ba wani abu ba ne. Eh, ba ma so a gaya mana, to kuma sai an faɗi. Fanhallatil uqadu kullaha wa jahadahum ar-rasul sallallahu alaihi wa sallama jihadahu al-awwal. Annabi yayi jihadin sa na farko ne akan sahabbai. Falam yahtaj ila jihadin musta'anifin li kulli amrin wa nahyin. Annabi bai buƙaci yin wani jihadi na biyu ba akan sahabbai. Aka ga mu nan dan Fodiyo ba sai da ya yaƙe mu ba, ba fa arna ya yaƙa ba, mu ya yaƙa, saboda bala'in shirka da al'ada. Da fata gano ne. Musulmai ne dan Fodiyo ya yaƙa, kuma yau da zai taso da kabari sai ya ƙara yaƙan mu. Mu ɗin nan da kake gani, kware kuwa, mu da za a yi mutuwa misati ana cin abinci ana gulma. Ya malami fa, malamin sunna, a mutuwa gidan shi, shi ma a aje littafi, duk wanda ya zo gaisuwa ya rubuta sunan shi. Wato duk abin da ka ga bature yana yi daidai ne, ba sai ka ɗauko kawai kai ma kawo gidanka. Shi ma a je a ɗauko mai sunan yan rumfan nan, to me yake kanofi gidan malami fa. Allah ji kan wane ne cikin magabata ya ce akrahul ma'atib, ya ce na tsani al ma'atib, eh, zaman koke, ya ce na tsani shi saboda bid'a ne. Na tsani zaman koke, zaman koke, me yake cewa, makoki, zaman makoki, na tsani shi, akrahul ma'atib. Kai malam, Ahlus sunna sun wuce. Yanzu dai muna sun suna tukun, in Allah ya ba mu iko mu yi sunna. In ba za ka yi sunna sai ka ɓata ma ranka rai. Allah gari wa ai sai ka ɓata wa zuciyarka. A ce yanzu kai wane kaza, ka ce ni haka nake. Da yawan malaman sunna gidanmu ba a daina taron suna ba. Ko da yake mun samo mishi muhalli a musulunci, wai walima ake yi. Abin da ake a gidan suna da abin da ake a gidan walimar gidan malam duk ɗaya ne, ba abin da ya canza sai suna. Ba washe ce ba a canja wa tuwo. Da za ka fito, jama'a assalamu alaikum, duk wa'azin da nake muku, eh, matata ta fi ƙarfi na, eh, wallahi jama'a, matata ta fi ƙarfi na, don haka kar ku yi koyi da abin da nake yi, ku dai saurari abin da na faɗa muku. Mutum bai zauna lafiya ba. Amma gidan malamai taron suna ake, ko da ke sunan shi walima. Ni dai ban san wanda ya raɗa mai walima ba. To kaga ni ba a ji mutuwar sarki a bakina ba in ce walima ba kyau, illa dai da yawa in sun tambaye ni ga abin da nake faɗi, cewa nake eh to ni a iya abin da na karanta ban taɓa ji an haihu gidan annabi an yi walima ba, ban da dalili, sai dai in an samo ni ma a taimaka min. Inda aka haihu gidan annabi matan shi suka tara mata aka yi walima. A haihu gidan annabi matan shi su tara mata a yi walima, hada anko wani lokaci, eh, kamar yadda ake gidan malamai. Malamai ba ku rabu da wanda ba malamai ba, ai abin da suka ga malaman suna yi Wa inna ala atharihim. Yawa, dan haka nan ya aka shi malam ya bashi suna walima. Kaga shi malam alimun ne bil wala'imi. Malam Allah ya sanya, wato ya sanya mar sanin walima. Da haka ma ya gano cewa akwai muhimmanci idan haihu gidansa ya tara wa mata abinci, tara su yi walima. Ya Allahu akbar. Kana yawon kashe bid'a, wannan ko mai sunanta? Gara ka fito fili ka ce taron suna nake. Wallahi jama'a, da kai ƙarya. Ka fito fili ce taron suna nake. To kaji abubuwa da yawa mun kasa kashewa a gidajenmu. Malam aure za a gidan malami sai a kashe miliyoya. Da ji ba ku bai ce ni ba. Eh? An kira gwamnawa ne, an kira ne. Kai ko da ka kira gwamnoni, ai dole ka yi haya kujeru da za su zauna. To dole ko ka nemo kuɗi. Duk abin da ka maida shi babba sai ya zama mai. Amma idan abu ka ɗauke shi yadda addini yake, malam, shin ba nan ba ne muke karatun tarihin sahabbai ko? Daga cikin abin nan tabi'ai wa yake abin nan, Hassan al-Basri ne ko? Sa'id bin al-Musayyib. Iyarsa ya ɗauka da kansa ya kai gidan miji. Ɗaya daga cikin ɗalibai matarsa ta rasu, har yanzu baka yi aure? Ya ce a'a, ba ko kwabo tukun, amma da na samu hali zan sake aure, dan ba abin da na mallaka sai dirhami 2. Ya ce to ni na aure ma da ƴata da dirhami 2. Da aka ɗaura aure nan take, ba jidali ba wahala. Wato irin waɗannan malaman fa su ne salaf, ba kai ba. Yawa, shi ya ɗau ɗiyar ya ƙwanƙwasa mar ya ce ga matarka, saboda kar a waye gari ka kwana daren nan ba cikin natsuwa ba kuma kana da mata, to ga matarka. Wallahi jama'a, yau manyan malamanmu na sunna ba kowa zai baka yashi ba, kuma ba wa bai yarda da addinin ka ba ne, a'a, saboda kana da talauci. Ka je ka gani manyan malamanmu na sunna, ba kowa zai baka yashi ba sai ya ga inda ka dan dafa. Inda za ka yi maganar yashi sai ya dube ka, shi abin da ke ƙarshe da zai kallo lokacin da yake ɗalibi ma ƙarshe bai kai ka ba, ko ba ka ba? Amma yanzu wannan bayanin da ake kowa ya san gaskiya ne, amma cewa za ana sukan wasu mutane. A'a, ana faɗakarwa ne su daina mu daina, mu kar mu yi su kuma su daina. Ya annabi fa ya ba da ma'auni, idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Wannan abin da annabi ya faɗa shine Sa'id bin al-Musayyib ya aikata aikace. Yanzu wane ne ahlus sunna masoyin annabi? Sa'id bin al-Musayyib. Ni da kai fa muna nan dai muna da'awar sunna, amma ba mu kama sunna ba tukun. Eh, bari in samu wurin aje karatun nan dan bai yiwuwa, wato karatu ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba ne. Eh, to kaji, don haka annabi sallallahu alaihi wasallama jihadi ɗaya akan sahabbai ya gyara zukatansu, bai buƙaci ɗaukan makami ya yaƙe su ba, saboda ya riga yayi na farkon an yi nasara. Wantasara al-islamu alal jahiliyyati fil marakati ula, nan ne musulunci ya ci nasara akan maguzanci tun yaƙin farko. A yaƙin farko musulunci ya ci nasara akan maguzanci, fa kana nasaru halifahu fi kulli marakatin. Tun daga wannan nasara da musulunci ya ci a yaƙin farko da ya yi da maguzanci, sai ya zamana nasara ita ce halifahum, duk inda suka taba sai nasara, nan ma nasara, nan ma nasara, sun ci nasara akan zuciyarsu. Kai bari kada in yi karatun kafin karatu mu je. Wa qad dakalu fi silmi kafatan bi qulubihim wa jawarihihim wa arwahihim kafa. Sun shiga wannan musulunci da wato da zukatansu da ainihin wato gabanninsu da rayukansu gaba ɗaya. Ana ganewa? Shiga musulunci da komi naka. Ya yi wallazina amanu khulu fi silmi. Da aka ce mu shiga musulunci gaba ɗaya, me yake nufi? Eh, kada a zama kana sunna gidanka ba a sunna. Eh, ko ba gane ba? Kana sunna ma gidanka ba a sunna. To kaji, to mu je. Yake cewa La yushaquna rasula min ba'di ma tabayyana lahum huda, ba su saba wa annabi bayan gaskiya ta bayyana gare su. Wala yajiduna fi anfusihim harajan mimma qada, ba sa jin kaikayi idan annabi yayi hukunci. Wala yakunu lahum khiratun min ba'di ma amara aunaha, ba su da zaɓi bayan umarnin annabi ko haninsa. Bayan umarnin wa annabi ko haninsa. Eh, to kaji haddathun rasula sallallahu alaihi wasallama amma ikhtanu anfusahum, sukan wa annabi magana da abinda ainihin ransu ta yi ha'inci, abinda aka hana suka aikata. Wa aradu ajsadahum lil azabi shadidi, sun ba da jikinsu ya ɗauki azaba mai tsanani. Idza faratat minhum zallatun, in suka kuskure, duk wanda ya kuskure cikin sahabbai sai ya je ya ce gashi nan yayi laifi, a jefe shi. Ai sai imani. Wani ya aibata ta tirka, annabi ce kai, wannan imani ne gare ta, wannan da ka gani mai laifin nan, tuban da ta yi ƙarfin tuban mutum 70, duk tuban za ta tsallakar da su. Tuban matan nan kiyaye ta, kar kai wani ƙarin bayani, wannan fa mai laifi ne cikin sahabbai. To kaji mu yanzu idan aka buɗe laifinmu, idan aka samu wani laifi istaujabat ko istaujabatil hadda ko wanda ya wajabta yin wani ainihin haddi, to za su ba da jikinsu a yi mashi. Nazala tahrimal khamri wal ku'usul mutadaffiqa ala rahatihim. Allah ya saukar da haramcin giya ga ainihin tukanen giya a je a gabansu wanda ke ainihin tumbatse, almutadaffika, ga tulin giya cike, ala rahatihim, yana ajiye a gabansu bisa teburi. Sai ga aya ta zo, innamal khamru wal maisir, ga kuma giya gabansu. Wani ba zai ce to bari in sha ta ƙarshe, bari in sha ta ƙarshe. A'a, ba su sha ta ƙarshe ba, nan take suka bari. Duk wanda ya ce bari ya na ƙarshe, dama bai niyyar bari ba. Fahala amrullahi bainaha wa baina shifahi almultamizati wal akbadi almuttaqida. Nan ne umarnin Allah na a bari ya sha makance tsakanin giyan nan da ainihin leɓansu wanda yake maiƙo, leɓen da yake maiƙo saboda marmarin giya, da kuma zukata akbad, hanta almutadaffika, haka ne ko almuttaqida, wadda take ruruwa. Yanzu idan ka aje abu kana so ka ci, ai kaga.